Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kashe fiye da kuɗaɗen da aka ware masa don tafiye-tafiye. Muhammad Idris Deby zai tsaya takarar shugaban ƙasar Chadi a jam'iyyar MPS. Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana babban abin da ke damunsa a kan matsalar tsaro da ke fama da ƙasar nan. Magoya sun fara kiraye-kiraye ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya mayarwa Sarki Sunusi na biyu muƙaminsa na sarautar jihar Kano. Waɗannan da ma wasu zafafan labaran na ƙunshe ne a cikin wannan bidiyo da muka zo muku da shi. Ku gyara zama kana ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku sha'afa, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zafafan labaran da muka zo muku da shi na gida Najeriya da ma na ƙasashen waje. Tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a kotun ƙoli, tun daga lokacin ne aka fara magana akan kujerar Sarki Sunusi na biyu. Tsohon gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya tuɓe sarkin Kano wato Sunusi na biyu a shekarar 2020. Sai dai a yanzu kiraye-kirayen da ake yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na mayar da sarkin kan kujerarsa na ƙara yawa, domin kuwa mutane na ta kiran gwamnan jihar Kano da ya maida Sarki Sunusi kan kujerarsa. Farfesa Isa Pantami ya nuna rashin jin daɗinsa ƙarara kan yadda aka yi watsi da shirin daƙile matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Pantamin ya ce lokacin da yana minista ya kawo tsarin haɗa NIN da layin waya domin irin wannan matsalar. Tsohon ministan ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter a jiya Litinin 15 ga watan Janairun shekarar 2024. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kashe kimanin Naira biliyan 3.4 a tafiye-tafiyen cikin gida da na ƙasashen waje a cikin watanni 6 na farkon mulkinsa. Hakan na nufin Tinubu da jami'an gwamnatinsa sun zarce kuɗin da aka ware musu na tafiye-tafiyensu cikin gida da na ƙasashen waje, yayin da aka ware musu Naira biliyan 2 da kaso 49. Hakan na nufin sun zarce kasafin da aka ware musu na tafiye-tafiye da kaso 36, kamar yadda gidan jaridar Punch na Najeriya ya rawaito. Rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar matashin nan mai ƙwacen waya wanda mota ta buge shi ya rasu a yau a asibitin Murtala da ke jihar Kano. A ranar Lahadi ne rundunar 'yan sandan ta ce mota ta buge matashin ne bayan ya zare ɗan buda ya ƙwaci wayar wata mata, ya ruga da gudu kenan sai mota ta buge shi. Daga baya 'yan sandan sun ce an kai shi asibiti ne bayan da aka gano ƙashin bayansa ya karye kuma kansa ya fashe. A labaran ƙasashen waje kuma kun ji cewar Muhammad Idris Deby zai tsaya takarar shugaban ƙasar Chadi a jam'iyyar MPS. To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, tashar da ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Kada ku manta, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar tashar mu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.